Salamu alaikum. Mutanen Zambia na kaɗa ƙuri'o'insu domin zaɓar wa kansu shugaban ƙasar da zai maye gurbin marigayi Michael Sata, wanda ya rasa ransa a watan Oktoba. A Najeriya, mutanen da ke zaune a ɓangarorin da ke hannun ƙungiyar Boko Haram na fama da yunwa, matsalar tattalin arziki da ma kashe-kashe da ake musu. Dubunnan 'yan Najeriya na gudun hijira zuwa ƙasar Chadi domin tsira ga hare-haren ta'addancin ƙungiyar Boko Haram. Sai kuma Congo Kinshasa, inda mutane uku suka rasa rayukansu a jiya Litinin a lokacin zanga-zanga kan yunkurin shugaba Kabila na yin tazarci. Daga ƙarshe, hukumomi da ke kula da mashigin ruwan Suez a Masar sun gayyaci masu zuba hannun jari domin gina wata sabuwar mashigin ruwan. Salamu alaikum.